Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim ko? Allah ta'ala ya ce ba mu taɓa aikawa da wasu 'yan saƙo ko wasu manzanni ba gabanin kai mu aika ka, face waɗanda muke aikawa ɗin rijalan mazaje ne, ba taɓa annabiya mace ba. Ke an yi ki ne don ki zauna gida ki hutar da mijinki.
Gaskiya ne.
Asalin mace an yi ta ne don ta hutar da mijinta. Kuma mace da ka ganta nan, in dai macen ce ta haƙiƙa, to tana ƙauna da buƙatan ta ga ta biya ma mijinta buƙata, ta yi ɗawainiyarsa da hidindimominsa, kuma ba ta buƙatan a yi tarayya da ita a cikin abin da yake haƙƙinta ne. Ko da ko wanda zai yi tarayyan nan da ita ‘yar da ta haifa ce. Ka fahimci karatu? Haƙƙin uwa ne ta ba wa ubanta, a miji, mata ta ba wa mai, ta ba wa mijinta ruwa, ta kawo mashi abinci, ta masa komai. To idan ya zamto cewa uwa ta gaza akan wannan, sai kuma ta ga ‘yarta na waɗannan ayyukan, sai ta ji daɗi? Abin zai bakanta mata rai, sai ta ji ba daɗi, to wai ya haka? Ka fahimci abin? To kuma Allah ya sa mata yanayinsu da ɗabi'arsu, in dai ne suna kan ɗabi'ar tasu ta asali, to mace ba ta buƙatar ta ga miji a cikin ƙasƙanci ko wulaƙanci. Mata ba ta buƙatar haka, sannan ya ba ta buƙatar ta ga ubanta a wulaƙanci. Saboda idan uwa ta gaza sauke nauyin da Allah ya ɗora mata na yin hidima wa uba, za ka ga ya tana ƙoƙarin yi ma ubanta. Ka fahimci karatu? To kuma da ka ga ana samun matsaloli cewa mata ta gajiya wajen sauke nauyi da haƙƙin da Allah ya ɗora mata akan mijinta, har ƴarta na ƙoƙarin ta yi taking over, to an samu ƙasƙanci ne, an samu ƙaranta ne, shi wannan mutumin matarsa ɗaya. Kawai ci karatun ko ba gane ba? In ƙara ma bayani. Wani sai da ya kama ya kama aka kai da aka zo ya ce inna lillahi, bai san na aka dawa ba. Ka gane ai. Amma kai mai matar da ta wuce ɗaya baka da wannan matsala. Yi maka hidima, in wannan bata maka ba wannan za ta yi, in wannan bata yi ba wannan za ta yi. Ka fahimci karatu? Ke mace an yi ke ne don ki zauna gida ki hutar da miji, sai ya zamto cewa ke kin fita shi kuma ya zauna gida. Kasa akwai kattun kawai, kattun kurum, kattun banza. Na ida buɗe ta. Kawai yana zaune gida, matar ta fita ta je ta hidima, ta yi aiki, ta yi menene, ta dawo, yana jira kuma ta zo, ‘yan kuɗin ta samo kuma ta ɗora abinci kuma ya ci. Ka saki ƙa'ida, ka saki tsari, kai ɗin ba lafiyayyen mutum ba ne. Muhimmar mata, aikin mata shine su kula da mazajensu a gidajensu, su kula da 'ya'yansu a gidajensu, ɗawainiyarsu da hidimarsu da komai, su kula da wannan. Wannan shine aikin mace. Amma gwagwarmaya a ban namiji, a gudu a sha da ƙyar, a koma gobe, sai namiji. Ka gane, sai namiji. A je gona a dawo da ƙyar, kuma bai hana gobe a koma. Ka fahimci karatu? Sai namiji alaji. A zo a yi wa'azi, a sha zagi da wulaƙanci da menene, a koma gobe, sai maza. Amma mace alaji in ba hawaye ba, ai jura dafi, sai namiji alaji. Allah bai taɓa aiko wata annabi mace ba. Saboda abun akwai ta'ajibi ƙwarai idan ya zamto maza ɗirka ɗirka sun zauna, mace na wa'azi. Shi wani na nan muryar malama wance yake jin daɗinta, ina jin daɗin muryar malama wance.
Irin yadda take explanation, irin yadda take bayani, tana ɗan jujjuya hannayen na haka, irin yadda take ɗan kai komo, duk yadda zaki sa hijab malama, in dai akwai kaya sai sun bayyana. Sai dai in dama can suna wani gari can karmanje. Ka gane ai. Ka fahimci karatun? To wani shi kuma na nan yanayin yadda kike jujjuya wannan abin da ke burge shi kenan. Ba wai wa'azin ba. Kuma da Allah ina rana a ce yau ana jiran manzo ta haihu.
Ran nan ba wa'azi.
Eh?
Ran nan ba wa'azi.
Ran nan ba wa'azi. Tana can kan abin nan kan gadon haihuwa. An samu matsala. Malam, namiji shine ya cancanta yayi gwagwarmaya. Shi yasa Allah ya shi dan gwagwarmaya. Shi namiji ko auduga ta wata wata ba ruwan shi da ita. Jinin al'ada ba abin da ya shafe shi da shi alaji. In ka ga namiji na jinin al'ada to matarsa ɗaya ce. Kawai shikenan, in tana al'ada shi ma yana yi. Shikenan khalas. Ba haka ba? Shine kawai alaji. Amma me haɗa wannan? Malam, gwagwarmaya da da'awa aiki ne na maza. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Ba mu taɓa aika wani ɗan saƙo gabanin kai mu aika ka ba, face waɗanda muke aikawa ɗin maza ne. Nuhi ilaihim muke masu wahayi. Fasalu ahla dhikr, ku je ku tambayi masana mana in kuntum la ta'lamuna, idan ku ba ku sani ba. Muna aika manzanni ne bil bayyinati, da hujjoji, wa zuburi, da littattafai alaji. Wa anzalna ilayka dhikra, kai koye da kaji hakan nan haka muka sauka maka da alqur'ani, litubayyana lin-nasi, dan kawa mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abinda muka saukar masu. Mun sauka maka da alqur'ani dan ka masu bayanin sunna. Wai menene aka saukarwa manzon Allah? Wa anzalna ilayka dhikra inna nahnu nazzalna dhikra.
Gaskiya ne.
Wa inna lahu lahafizun. Idan aka saukarwa manzon Allah wahayi na alqur'ani, idan bai bayyanar ba akwai wanda ya sai sani? Allah ce wa ma huwa ala al-ghaibi bi dhanin. Shi manzon Allah game da gaibi, game da alqur'ani baya rowa. Ka san wancan yake bari mu ji in an zo wannan aya za a fassara ta. Ka san wani shi fa wannan karatun ne, wannan da muka taho shine bibiyar sa da mu ta farko. Duk waɗanda muka yi baya bai sani ba, bai sanya aka fasara ba. Sai ka jira yake yi ji an zo wannan aya jiya za a yi da ita, to ga yadda aka yi da ita.
Ƙwarai kuwa.
Wa anzalna ilayka dhikra, mun sauka maka da alqur'ani litubayyana linnasi, dan kawa mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abin nan da muka sauka masu menene?
Alqur'ani.
Ka bayyanar masu da shi, kowa ya ji da kyau cewa babu littafin bautan Allah sai alqur'ani. Wannan iya maganar kenan. Ba mu ce kai ka baro naka ka zo kai nawa ba, amma dai muna ce maka namu ne gaskiya. In ka isa ka ce namu ba gaskiya ba ne, naka ne gaskiya. Iya cika bakinka ka ce naka gaskiya ne, namu ma gaskiya ne, to shikenan. Namu da gaskiya ne ko? Eh, to gaskiya ne, muna kansa. Ka fahimci karatu? Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi, mun saukan maka da alqur'ani dan kawa mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abin nan da muka saukar masu. Menene aka saukar ma mutane? Alqur'ani. Shi ake wa mutane bayani. Tsakaninka da Allah, ka fi ganin girman Allah da kowa. Akwai littafin da zaka kawo aji guda ɗaya wanda ya fassara sura 10 cikin alqur'ani? Akwai? To kuma ga littafan nan sun cika duniya, duk waɗannan littafan duka bayanin ƙur'ani suke yi. Sai an gane su sana gane ƙur'ani. Akwai koren da za a gane ƙur'ani nan kuwa? Kai, ma nuzila ilaihim ƙur'ani ake magana.
Ka zo kawo mutane Qur'ani, ka karanta masu Qur'ani, ka masu bayanin Alqur'ani, su san Alqur'ani, su fahimci Alqur'ani, su yi aiki da Alqur'ani, su mutu su tafi gidan masu Alqur'ani.
Gaskiya ne.
Wannan shine kawai abin da Allah ke magana a nan. Amma wai ka aje Qur'ani gefe ka ɗauko wasu bayanai cewa ga bayanin Qur'ani. Kai da Allah an dai ya ƙyale maciji an zo ana dukan sawu, ba ran da za a kashe maciji kuwa. Allah ka ƙara tabbatar da mu kan Alƙur'ani.
Amin.
Wala'allahum yatafakkarun, kuma zaka masu haka ne domin su zama masu tintintini da gane daidai. Allah tabbatar da mu akan hakan.
Amin.
Afa amina alladhina makaru sayyiati, yanzu waɗannan da suka kulla munanan makirci sun amintu an yakhsifa Allahu bihimul arda, Allah ya kisfe ƙasa da su, aw ya'tiyahumul azabu, ko kuwa sun amintu sun gamsu azaba ta zo masu min haythu la yash'urun, ta inda ba sa ji a jikinsu, ba zato ba tsammani. Akwai mai buƙatar haka? Aw ya'khudhahum fi taqallubihim, ko sun amintu Allah ya kama su a cikin kai komansu. Fama hum bi mu'jizina, ba fa za su fi ƙarfin Allah ba. Duk ka gama ta Qur'anin, wata rana insha Allah ta'ala in dai da rabo sai ka kama. Ai shi Qur'ani da ka san mayin ƙarfe haka yake, duk mai rabo wallahi sai Qur'ani ya jawo shi. Akwai waɗanda da yawa da zage mu suke, amma yau suna nan tare da mu. Ka gane? To kai ma muna sa ran insha Allah ta'ala nan gaba. Ai ina jin daɗin, ka san wanda nake jin daɗi? Ina jin daɗin wanda ke bibiyar karatu na ya comment da zagi ko ɓatanci, wallahi ina jin daɗin wannan, saboda na san insha Allah ta'ala ana haka ana haka zai gane. Amma ka san mai matsala? Wanda zai ce nisan gudu nisan lada, shi bai ma saurara ba, wannan shi ke da matsala alaji. Ai bai ma ji ka ba alaji, bare ma ya yi da abin da ka faɗa. Amma ka ji, ka ga mai sauraron nan yau ya ji ya ce kai to ni dai malam alkashi na wannan dai zan dai saurara yau sai kuma jibi. Ce idan na biye mashi na saurari shi kullum wallahi zan zama shi. To an riga an gama. Ka gane ai? Eh, an riga an gama. Malam, lamarin Qur'ani wanda duk ke da rabo sai Allah ya azurta shi da kamawa. Ba hikimar ka bace ko dubararka, a ganin daman Allah ne. Ganin daman Allah ne sai ya jefa maka abin a zuciyanka. Kawai da kaji sai ka ce to bari mu dan saurara mu ji me suke cewa. Idan ka saurara ka saurara sai ka ji wata matsalar da shekara 25 kana ta fama da ita, sai ka ji an hallale maka ita. Kayi tambayi malami ya kai 30, duk sun maka bayani ba ka gane ba. Ran nan kwatsam sai ka ji wata aya an buɗa maka ga bayanin, sai ka ce ah, yau dama haka abin yake, to bari mu dan ƙara ji gaba. Ana haka ana haka ana haka ana haka, wata rana sai ga ci akar maka la wala duk da dai fahimtar mu ba ɗaya ba, ni har yanzu ina aiki da hadisi, amma dai gaskiyar magana ina tare da kai, to masha Allah. Ka ban ji karatu ai. Eh, shi lamarin Allah, wa ma tasha'una illa in yasha Allah. Wanda duk ka gani cikin masallacin nan shekara 10 da ta wuce, in ka ce ya shigo galibi ba zai dai shigo ba. Lamarin Alƙur'ani, tunda Allah ya tsirar da Alƙur'ani duniya haka take, haka yake. Kullum idan ka zo inda ake karantar da shi, kullum bakin fusaku za ka gani. Wai ina tsofin fusakun? Ba su nan ba, suna nan, amma an faɗaɗa, an tafi an buɗe an ƙara. Misali in ka kalli makarantar na akwai waɗanda da yawa sun yi karatu gaban Alhaji Malam, yau kuma suna can wani gari suna karanta da al'umma. Ba za ka ga waɗancan fusakun ba, yau kuma wasu fusaku ne daban. Su ma waɗannan fusakun masu albarka nan da 'yan shekaru za ka ga ba za ka gansu ba, wasu ne za ka gani. Wasu ne za ka gani. Haka lamarin Allah yake, haka lamarin Alƙur'ani yake. Kuma kai mai tada jijiyar wuya, ina baka haƙuri cewa ka yi haƙuri kar ka mutu dandanan. Dai idan ka matsa zuciya ka fashewa za ta yi. Gidanka ma mata ƙananan tana bibiya, ɗan ƙananan ya bi, tsohuwa tana nan ta bi. Allah ya ƙara ma tsohuwa lafiya.
Amin.
Allah kuma ya shirya mata kai. Ka gane ai. Allah ka iya madadin iyawar. Aw ya'khudhahum, ko bayi sun yadda Allah ikama su ala takhawuf, a tsorace, suna tsoron abin zai faru kuma abin ya faru. Ala takhawufin, abu sannu a hankali, sannu a hankali, sannu a hankali, baka farga ba kawai sai dai ka ji ka cikin bala'i tsamo tsamo. Akwai mai buƙata haka? Kai, fa inna rabbakum la ra'ufur rahim. Lalle Ubangijinku, lalle Ubangijinku mai taushin baiwa ne da jin kai. Idan Allah na son ka, yana tausayin ka, sai ya maka dalili. Ka gane? Dalilin ma wala Allah ba mai daɗi ba ne, sai haɗa ka faɗa da ƴan uwanka, ku yi ta faɗa, ku yi ta kayya kayya, ƙarshe wani naka ya kira malam ce da Allah zo ka masu nasiha. Daga yi maka nasiha tsakanin kai da ƴan uwanku, shikenan sai ka ci gaba da zuwa makaranta. Akwai su ai. Ka fahimci karatun? Ka gane karatun ai? Kowa da dalilin zuwansa makaranta. Akwai wanda wallahi bai da alaka da nan kwata kwata, bai ma san nan din ba. Ni na san shi. Ka gane ai? Dalilin fara zuwansa makaranta nan bai san ni ba, ban san shi ba. Kwatsam ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi, wallahi har gida mahaifiyarsa ta zo da Allah, da Allah ya taimaka malam, ga abin da ke damuna, ƴaƴana kaza da kaza da kaza, shi ɗan babban ƙannan babu jituwa, babu kaza da kaza, da Allah ya za a yi? Na ce ba matsala, za mu yi addu'a, amma ina gidan yake? A kwatana wani ce ina zuwa insha Allah zan zo. Kwatsam kawai sai ga na gidan malam, na zo na same su, aka tara ma ƴaƴan, na masu nasiha, na ja hankali, na yi nasiha gaban uwar. Daga lokacin shi ɗan babban malam kullum da shi muke karatu. Ka gane ai? In ka ga ba gan shi ba sai dai lalura.
Gaskiya.
Ka ga an samu me? An samu ci gaba. Kuma na san insha Allah ta'ala ƙarshen faɗan nan kenan. An riga an daina faɗan kwata-kwata alaji. To shi lamarin Allah, Allah shi ke kayansa. Kowa akwai dalili. Wani zai kawo a caɓa sai ya ɗan aje shi, ya ce to dama nan ne makarantar nan, eh to bari ɗan ji me ake cewa. Sai ya saurara. Daga haka shikenan mayan ƙarfe ne. Malam, babu wanda muke kira da kuɗi, babu. Idan kuma akwai wanda muka kai masa kuɗi cewa ga kuɗi don kuɗi ka zo, don Allah in ka rufa mana kada Allah ya rufa maka. Ba wanda muke kira da wani wai wani ruwa ne muke ajiyewa wanda duk ya sha. Malam, ni da na san ruwan nan a ce akwai wannan ruwan alaji, da kowa Katsinin ba sai ya zama ba alaji. Alaji malam, da duk yadda zan yi sai na bi yadda za in je inda ruwan da aka fi sha, in je can Zobadam a ɗiga. Ka gane ai? Mu je Ajiwa shi ma a ɗiga. Ka gane ai? Duk wata rijiya da take babbar rijiyar da take bayar da ruwa mai abin nan, shi ma mu ɗiga, kowa ya bi ya je ba Allah. Ka gane ai? Hakkiwaye su imani. To lamarin wallahi ba dabo ba ne, ba sihiri ba ne. Shi ɗan adam yana tafiya ne bisa ɗabi'arsa. Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana, khalaqa al-insana, allamahu al-bayan. Kaga ɗan adam da Allah ya sanar da bayani, ɗan adam na buƙatar bayani, bayani kuma wanda zai gamsar da shi. Ya saurara, ya saurara, ya ji ba gamsuwa, dole bar inda kuke alaji. Kwatsan kuma ya ji bayani kafiyan shafiyan, ya wadatar kuma ya warkas. Alaji sai ya tsaye wajen. Mutane na ta shigowa alhamdulillah, suna ta karɓa alhamdulillah, amma dai muna ƙara jaddada ma wanda duk ya shigo cikin tafiyan nan, tafiyan nan ba ta jahilai ba ce, tafiyan nan ta masu ilimi ce, tafiyan nan ta masu karatu ce. Asalin taken makarantar mu shine makarantar kowa malam, masallacin kowa malam. Ma'ana duk wanda ya samu dama za ka ga yana wa'azi. Kaga mutum kamar ɗan acaɓa, ɗan acaɓa, ɗan bara, ɗan bara, ɗan amalanke, ɗan amalanke. Wata rana kawai sai ka gan shi yana wa'azi, ka ce wai shine shine.
To ya ban yake mu makarantar mu kowa malami. Don Allah ku zama haka ƴan uwa, a lazimci zuwa makaranta, ta haka ake samun ilimi da ƙaruwa. Allah ka azurta mu da haka. Ya Allah ya faɗa gaba, Allah rahma, awalam yara.
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داكرون. ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
Na'am.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Na'am. Allah cika lada. Eh, dan tsaya nan. Dan in ji daɗin kaiwa ni ma cikin sauƙi. Awalam yarau, shin bayi ba sa yin duba ila ma khalaqa Allah, zuwa ga dukkanin abin da Allah ya halitta? Kamar me Allah ce min shay'in, kuma me, duk abin da kake kaga dama kallashi. Ya tafayya'u dilaluhu, inuwansa takan koma, takan jujjuya, anil yamini, daga dama, wa shama'ili, da hagu. Kaga wani lokaci ta yi dama, wani lokaci ta yi hagu. Me yasa inuwa ke haka? Sujjadan lillah. Inuwar tana yin haka ne matsayin sujudi wa Allah, kaskantar da kai wa Allah. Wahum dakhirun, wahum dakhirun. Allah ya ce bayi suna kaskantattu a gaban Allah. In dai kai din bawan Allah ne, to kowaye kai, idan ka tsaya gaban Allah, to ka tsaya a matsayin kaskanci, ma'ana ka kaskantar da kanka, ka nuna cewa babu wani abu da kake da shi a wajen ka kai face daga wajen Allah ne. Kuma kana jin cewa eh, Allah shine saman ka kuma saman komai, kuma umarnin Allah yana saman na kowa. Wannan shine kaskantar da kai, amma ganin cewa ba wanda ya isa. Kai din kana saman kowa, kana jin ka isa akan kowa, to wannan fa izza kenan da kuma me dagawa. Wanda kuwa duk ya zama ɗabi'arsa da halinsa shine haka, to sai Allah ya karya shi kowaye. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi. Ga Allah yake kaskantar da kansa mene? Ma fi samawati, dukkanin abin da ke cikin samai, wa ma fil ardi, haka dukkanin abin da ke cikin ƙasai, min dabba, na dukkanin wata dabba wacce ke kai kuma ban ƙasa. Wal mala'ikatu, kai mala'iku na nan suna tasbihi, suna sujudi wa Allah, wa hum la yastakbiruna, su ba sa girman kai. Mala'iku ba sa girman kai, alaji.
Gaskiya ne.
Yusabbihuna al-laila wan nahara La yafturuna.
la futurun.
Suna tasbihin dare da wuni, ba sa yankewa. Mala'iku ba sa kosawa, mala'iku ba sa gajiyawa. Kai ne in ka dan kai goshinka ka samu minti 40, sai ka ji wuyan kana nema ya kage, ka ji ka gajiya. Bari ya baka iya minti 40 nan, alaji. Wa hum la yastakbirun, Allah ce mala'iku ba sa girman kai. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, mala'iku suna jin tsoron ubangijinsu wanda yake sama da su. Wa yaf'aluna ma yu'marun, mala'iku suna aiwatar da dukkanin abin da aka ba su umarni. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ka fahimci karatu? Ba sa saba wa Allah kan umarnin da shi Allah din ya ba su. Bal wa yaf'aluna ma yu'maruna, duk abin da aka ba mala'iku umarnin su aikata suna aikatawa. Kai ne dai dan adam, kai ne dai mutum mutum, ka gane, mutum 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 mutumi. Allah ya shirye ka. Sadaqallahu alazim.
Allah saka da alkhairu.
Fata mun makaranta zan dai Allah ka ba mu lada. Kuri da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ne kwa su wuta, Allah ba su lafiya. Masu lafiyan Allah ka azurta mu da bauta maka da kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani.
'Yan kasuwa marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin a hannu, ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kama su ci gaba. Mu ɗalibai da muke ba su hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Wanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Masu fama da ƙarancin abinci ko sutura, Allah ka yalwata masu. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Ɗan kasuwa da suke zauna cikin shago na haya, Allah ka haure masu nasu. Wanda suke zauna cikin nasu, Allah ƙara masu. Yan uwa da ake bin su bashi, Allah ka haure masu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanta salatin annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abin da muka roƙa na alkhairi, Allah ta'ala ya karɓa mana. Allahumma amin.